Yayin da watan Ramadana ke ƙara karatowa, wasu daga cikin al'umma na fargabar rashin ikon ɗaukar azumi saboda cututtukan da za su iya hana su, kamar su ciwon siga da gyambon ciki wato ulcer da sauransu. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya haɗa mana wannan rahoto.
A yayin da watan azumin Ramadana ke ci gaba da karatowa, binciken da Muhasa Talabijin da Rediyo ta yi, mun zagaya wasu sassan birnin Kano domin jin ta bakin jama'a, inda wasu ke nuni da cewa sun yi shirin Ramadan ɗin, wasu kuwa sun ce cutar ta olsa na damunsu da sauran cututtukan da ba za su bar su su yi azumi ba.
Gaskiya kan haka ne, to ulcer ce, kin san wani zubin abin tashi tashi ne. Idan dai har Allah ya sa komai normal, ba matsala, za a yi azumi, amma idan ta dan tashi to za a dan tsaya dai saboda gudun kar a kwanta kuma dai ba cin abinci, kin san dole za a dan samu akasi, amma insha Allah.
Ni ba na da cikin su, ni ba rago ba ne ba. Mun roƙa Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ƙara ƙara mana, Allah ya tsare mana garinmu. Allah ka mana wannan wata lafiya, mu cikin lafiya, mu gama lafiya. Allah mu.
Dietitian Hassana Ali Sharifai ƙwararriya ce kan cimaka da take asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Ta bayyana mana cewa azumi yana da matuƙar amfani ga jiki, amma ga marasa lafiya kamar masu ciwon siga da olsa yana da kyau su tuntuɓi likita kafin su ɗauki azumi.
Gaskiya ya danganta da akwai ciwukan da suke faruwa wanda mutum ba zai iya azumin ba, da kuma wanda zai iya azumin amma sai an nuna mishi hanyoyin kiyayewa. Kamar misali, kaga masu ciwon ulcer da masu ciwon siga, wani zubin azumi yakan ba su wahala. Su ma ya danganta, kamar kaga mai ciwon ulcer da hanyoyin da ake bi mutum zai samu wannan sauƙi. Shi azumi ma fa gaba ɗayan shi waraka ne.
A likitance?
A likitance waraka ne, saboda da akwai kullun yau na zuba jiki wancan, gobe in zuba mai wancan, sai cututtuka duk su haɗu su dinga faruwa. Yau ka kaga na samu tazara, su ma enzymes sun huta, sannan yau mu ci wancan, sannan yanayin ƙone jiki. Kaga kana cin abubuwa masu ƙone maiƙon jiki da Hausance kenan zan ce. Kaga kamar misali dabinon nan da muke ganin shi, sinadaran da suke cikin dabino suna da matuƙar alfanu ga mai azumi, kuma suna ƙara garkuwar jiki lafiya. Sannan da yanayin yanzu kamar misali idan na san cewa ina da ulcer, to ba zai yiwu kamar idan na sha ruwa na fara karyawa da wa'annan lemon da muke jijjiƙawa, mu sha wancan mu sha wannan, to bai kamata ba. Kunu mai ɗumi, ba mai zafi zau ba, mai ɗumi, a samu kunu mai ɗumi a fara karya da shi. Idan an ci dabino sai a bi da kunu mai ɗumi. In kuma ba a samu wannan ba, 'ya'yan itatuwa musamman kankana. Amma ba zai yiwu mai ulcer ba zai ɗan iya ta'ammali da abarba ba saboda yanayin tsaminta. Amma muna son a yi amfani da kankana, lemo shi ma in ya fiye zaƙi, saboda yana da sinadarin zaƙi wanda idan ya ɗisa a cikin ƙirji zai iya ɗan haifarwa da mai ulcer wata matsala.
Yanzu shi mai ulcer ya halatta ya azumi kenan?
Eh, gaskiya ya da eh, sai dai ya danganta da samfurin ulcer tun da kala-kala ce, amma zai iya azumi.
Sheikh Muhammad Fatihi wani malamin addini ne da ke nan jihar Kano. Ya bayyana mana cewa Allah baya son a wahalar da kai a addini. Idan mutum yana da matsalar rashin lafiya yakan iya haƙura ya sha azumi, amma dai kafin haka ya kamata ya tuntuɓi shawarwarin likitoci.
Duk wanda yake mukallafi, wanda shari'a ta hau kansa, yake kuma mai hankali, kuma mazaunin gida ba matafiyi ba, to azumin Ramadana ai wajibi ne a kansa, saboda faɗin Allah da ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Sannan kuma shi azumi yana da sharaɗai, yana da wato ƙa'idoji. Sharaɗin shine idan wato aka ga wato watan ya kama, shine idan wato sumu li ru'yati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To in dai aka gan shi, mutum ba shi da hanzarin da zai ce ba zai azumi ba. Shi kuma babu magana a ce olsa ko wani abin ya kama mutum ya ce ba zai iya azumi ba. To mutum ba shi ne zai ce wato olsa kawai ya ƙi yin azumi ba. A'a, zai je wato a yi masa abin da ake cewa fahs ɗibbi, shine likita ya je ya investigation ɗinsa, ya duba shi, ya ga cewa eh, wannan ulcer ta zama chronic, ba zai iya yi ba, in yayi zai iya salwantar da ransa. To in dai zai iya salwantar da ransa, to shari'a ita kuma tana lura da maslaha. Sai a zo babin maslaha, wato shari'a sai ta ce ya ajiye azumin zuwa ya samu lafiya. Amma haka kawai ka ce wai kai wai ai ba za ka iya azumi ba, ka ci abinci, to duk wanda ya wannan ya saɓa wa mahaliccinsa, kuma ya nuna ma bai ma san me yake addini ba.
da waɗannan ƙalubale, malamai da likitoci sun buƙaci mutane da su nemi shawarwari kafin su yanke hukunci. Ga waɗanda ba za su iya yin azumi ba saboda rashin lafiya, ana iya biyan kafara kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.